Assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa sabuwar tashar mu mai farin jini. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Yau ma ina ta wanda wani ƙayataccen littafi wanda na san insha Allahu zai burge ku. Mai taken Yaro da Sha'awa, Episode 1. Taku har kullum, Ammi. Dukkan godiya marasa iyaka sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa mai kowa mai komai. Tsira da abincin Allah su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Zaune suke a falo cikin hirar jin daɗi, don yau gidan a cikin nishaɗi yake. Muhammad da yanzu ya shigo cikin miskilanci, ya zauna gefen mamin shi tare da taɓe fuska yana ta huci. Ya kalli Khadija da ke gefe riƙe da waya, tana magana, da dukkan alamu da mutumin da ya kora yanzu take magana. Tana katse kiran ta juyo cikin tsurawan Muhammad ɗin ido da alamar tuhuma. Shi ma ɗin ido ya tsura mata tare da katse ta cikin haɗe fuska ya ce, "Wallahi ni kunya kike bani. Ji irin mutanen da suke zuwa suna buga mana layi a ƙofar gida, sai ka ce sun samu gidan mai. Duk tarukatan banza." Ita kuwa harara ta watsa mai mai cike da ɓacin rai, ta juyo ta kalli mami da anti da ke wurin ta ce, "Wallahi mami kuwa yaron nan faɗa ya fita daga idona. Fi sabidillahi duk wanda ya zo gurina sai ya yi ta koransu. Ko ni sa'arsa ce, ni wallahi ban san rainin raini. Haka jiya yi wa Sulaiman rashin mutunci, yau kuma ya kori Alhaji Bashir, to me yake so da ni?" Shi ma fuskar ya haɗe yana, "Kai da Allah, ki ta tara tsofaffi bayan ba iya riƙe ki zaki da gaskiya ba in sun aure ki." Mami ce ta kalle su cikin ƙosawa da hali irin nasu, don inda sabo sun saba. Sa'in sa an jima a ji su suna hira da kuskus. Shi yasa ta miƙe tana, "To kai Muhammad, me yasa kake koran mata baƙinta? Kai wani irin ƙani ne wannan?" Anti ma miƙewa ta yi tana, "Ke Khadija, ya kika yi har ya san da baƙin naki har ya samu damar korarsu?" Baki ta turo cikin nuna shi da yatsa tana, "Wallahi anti, yaron nan ya cika sa ido ne, yaro kamar mai." Bata kai ga ƙarasawa ba ya rufe bakinta. Baya taso cikin fushi ya tsaya gabanta yana nuna ta da yatsa, har jikinsa na ɓari, a fili ake ganin ɓacin ransa. Murya na rawa ya ce, "Wallahi ina gaya miki, ki daina ce min yaro, wallahi ki kiyaye ni. Waye yaron? Sai ka ce wata ƙanwar uwata ki ta ce min yaro." A fili ɓacin ran nasa yake bayyana. "Eh, an ce ma yaro, shekara nawa ne tsakaninmu? Ko ka manta na tuna maka? Kana dai sane ni ke shirya ku lokacin da kuke zuwa firamare ko?" Haɗe fuska ya yi tare da matsowa kusa da ita cikin yin ƙasa da murya tare da ɗan tsura mata ido yana mai lumshe su ya yi fiƙi da su. "Khadija, wallahi shi namiji baya kaɗan. Ki daina ce min yaro, ko wai na yi kaɗan, ni na san na yi miki yawa ne ba kaɗan ba. In kuwa shakku kike, na miki alƙawarin gaba za ki gane." Dariya ta ɗanyi cikin rashin ɗaukar kalaman nashi da komai ta ce, "Wani ba, amma ba kai ba kam, dan kana sanin ni antinka ce, amma dan ka raina ni sai ka ce min wani Khadija kai tsaye. Wallahi sai na haɗa ka da Abba tukun za ka gane." Murmushi ya ɗanyi tare da cewa, "Ai ina in na ce maki anti, wallahi na watsa burin raina, dan zan janyo wa burin raina na ƙasu." Miƙewa ta tana ɗan takawa a hankali, hips ɗinta na juya. Cikin rausayawa ta ce, "Wallahi kai Muhammad ka fiye son girma." Shi kuwa ido ya tsirawa bayan nata tare da sauke ajiyar zuciya yana mai lasin lips ɗinsa da tuni sun fara bushewa. Cikin wata irin murya ya ce, "Ɗazu na ga wata mai kama da ke a bakin titi, to komai naku iri ɗaya." Juyowa ta cikin haɗe fuska ta ce, "Mai ƙiba ko? Fara mai hips da yawa ko?" Ido ya ɗan lumshe cikin ɗaga mata gira ɗaya ya ce, "Ya aka yi kika san haka take?" "Ai na san da an ga mai irin siffata sai a ce muna kama, ni wallahi ban san ƙibar nan." Shi ma miƙewa ya ɗan tako ya matso ta cikin raɗa ya ce, "Ke wallahi mace mai ƙiba ta yi a rayuwata. Ni ban son mace siririya, me zan yi da ramamman mace? Kam ka samu ko ina ka taɓa ɓulɓul. Kamar yadda kike nan ai yafi ko? Ni sam ban sha'awar ramammiyar mace, 'yar duma-duma dai tafi wallahi." Matsawa ta cikin raɗa, To Cikin ranta ko mamaki take yadda ƙanin nata Muhammad bai jin kunyar saki mata irin zantukan nan, yaron da magana ma tsada take mai, koyaushe bai da abokin fira sai littattafai da karatun Ƙur'ani. Shi kuwa cikin sanyi ya ce, "Barci kike ji ne?" Kai ta ɗan ɗaga mai alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Ki hau online, akwai labarin da zan baki." Karɓar wayar ɗin yayi ya buɗe mata data. Cikin sanyi ya ce, "Bari na tafi ɗakin mu baby in baki labari." Yana fita tana bin shi a baya yana ta cewa, "Wai baby kuma." Shi dai tafiya yana shaƙar ƙamshinta, ita kuwa cewa take, "Ji yaron nan da son girma, wai ni ce baby. Lallai ma kuwa Muhammad ka isa." Shi kuwa yana zuwa ɗakin toilet ya faɗa, wanka yayi ya zura rigar baccinsa sannan ya kwanta yana mai janyo wayar shi. Ƙanin shi Sulaiman ne ya kalle shi cikin tsokana ya ce, "Sai chat da Anty Khadija kuma ko? Wallahi Muhammad ka ɗebo da zafi. Zan ga ta yadda abin ga zai kasance. Kai ka ce babbar mace kake so, ita kuma Khadija kullum cewa take ita matar manya ce, saurayi ko sadaka ta yafe, bare kuma kai ƙanin bayanta." Dariya ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, "Rabu da ita. Ita bata san cewa namiji baya kaɗan ba. Ko me take so wallahi na yadda da kaina. Na san zan iya isar mata. Ni fa ba lusar namiji ba ne." Shi dai Suleiman ido kawai ya tsura mai yana mamakin yadda Allah ya jarabi ɗan uwan nashi da son yayar tasu. Shi kuwa cikin jin daɗi ya tsura wa pictures ɗin nata na kan DP ɗin ta ido. Ya yi fiki-fiki da su, cikin hikima ya fara yi mata magana. "Salam," ya ce da ita tare da cewa, "Da farko dai ki cire pic ɗin nan na kan DP ɗinki in ba so kike mai faɗa ba." Ita ko wanga ta tura mai tare da cewa, "Ni fa antinka ce, sai ka ringa abu kamar kai ne babba, har da ko mu ɓata." "To mu ɓata ɗin mana." Dariya yayi tare da cewa, "Ai ina son ki baby, ba zan iya ɓatawa da ke ba." Ta ce da shi. Shi kuwa cikin kuzari da kaifin basira irin nasu na maza ya ce, "Kin san ku mata kala kala ne, kuna nan tamkar lemun zaƙi." Cikin dariya da ɗaukar abin a shi haka yake mai son raha ne ta ce, "To yaro ya miki?" Cikin jin zafin kalmar da ke ce mai yaro ya ɗago wayar ya kira ta. Ita kuwa tana ganin ta ɗaga don ta san ta cinna shi son ta ce mai yaro. Tana ɗagawa sai ji ta yi cikin sanyin ya busa mata iska a kunne tare da jan lumfashi ya ce, "Don Allah ki daina ce min yaro. Ni wallahi har ga Allah kina ƙona min rai tunda na san ni ba yaro ba ne." Taɓe fuska dai ta ce, "To me, to labarin me za ka gaya min?" Jin hakan ya sanya shi ƙara narkewa jikin fulo. A ran shi yake ji ina ma a ce a jikinta yake, a ce gashi gata, wallahi da sai ya tabbatar mata da cewa namiji baya karanta fili kuwa cewa yayi baya kaɗan. "Ko kin san ku mata tamkar lemu kuke? Wani lemun zaki gan shi babba amma cikinsa ba komai sai dusa. Wani kuma ki gan shi ƙarami amma cikinsa sai ruwa, sai dai kuma shi a samu ruwan ba zaƙi. Wani kuma ki gan shi gashi a cike da kyan fata amma ba ruwa bare zaƙi. Wani kuma zaki gan shi ga kyawun jiki, ga ruwa, ga zaƙi, ga ɗanɗano, ga kauda ƙishi da ƙara lafiya da kuzari." Sai kuma yayi shiru. Ita kuma tunda ya fara magana ta tafi tunani, eh haka ne fa, wallahi maganarsa gaskiya ce. A ranta take cewa, wato su maza sannan masu ilimi fiƙihu, komai na mata sun sani. Maganarsa ce ta katse ta cikin kasala ya ce, "To ke irin wannan lemu ne na ƙarshe da na ƙwatar miki." Cikin jin zafin furucin nashi ta ce, "In kana hassada kenan. Ka daina sa ido yaron nan. Kai yaro sam baka da kunya." Murya a daƙile kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah ki daina ce min yaro. Wallahi zaki sa duk randa na iso gare ki na zalunce ki don kawar da wannan sunan." Ita dai bata gane me yake nufi ba, bare ta gane ma'anar zancen. Cikin sanyi dan ta fara jin barci ta ce, "Muhammad, zan yi barci." Ajiyar zuciya sauke cikin jin daɗin yadda ta kira shi cikin sanyi ya ce, "To tashi ki je ki yi alwala ki zo mu yi addu'ar kwanciya barci." Cikin barci barci ta ce, "Ai na yi tun ɗazu." Cikin rashin sanin zancen zai fito ya ce, "Ai na san kin yi, amma dai alwalan ya warware yanzu kam." Ita kuwa cikin ɓacin rai da ƙosawa da surutan shi ta ce, "Yauwa, dama gobe ina so ka kai ni GRA." "To," ya ce tare da cewa, "Ni bari na sake alwala, sai da safe to." "To," ta ce tare da katse kira. Shi kuwa Muhammad kogin tunani ya faɗa yana Kisma yadda zai kasance shine miji kuma shugaba a gun Khadija, a gurin Anty Khadija. Tasu a fili yake cewa bana jin tsoron komai sai ƙiyayyata da take a gare ta. Idan shi ya lumshe yana tuno surarta. Shi dai ya san ba matar da za ta iya da shi sai ita ɗin ma yana tausaya mata in ta zo gare shi. A haka barci yayi awon gaba da shi yana mai muradin mallakar ta. Ku kasance da ni a kashi na biyu.